بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, iyayenmu masu girma da ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dukan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Ubangiji ta'ala, tsira da aminci sun tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar jiya muke a wannan wuri, ƙarshen kwanuka sun gudana daga 1 har zuwa 7. Wanda ko babu komai wannan yana tabbatar ma da bawa cewa kwanukan rayuwa na ɗan adam suna tafiya. Makon da ya wuce muna wannan wuri, yanzu a cikin kwanukan rayuwarmu da muka ɗiba da ajalin da muka ɗiba daga wurin Allah ta'ala har mun ƙara kwanaki 7 a kai. Wannan ke tabbatar maka da cewa lallai maganar Allah gaskiya ce cewa ƙiyama za ta tsaya, kuma dama za ta tsaya ne da shuɗewar kwanuka. Kwanuka na tafiya, gwargwadon abin nan ɗebo su ƙare in tafi, wanda ka ɗebo su ƙare kai ma ka tafi, shi ma wanda ya ɗebo ya ƙare ya tafi, ita ma wanda ta ɗebo ya ƙare ta tafi, shikenan sai a waye gari wata rana kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ta'ala ya ce duk wanda ke kan doron ƙasa zai ƙare. Wannan ƙarewa ba Allah yana nufin za a ƙare lokaci ɗaya ba ne. A'a, ai koyo an je makabarta an kai wani, jiya ma an kai wani, la'alla yanzu ma za a kai wani ko wata, kila an jima ma a kai wani, haka karewan yake. Ba dole ba ne sai ya zamo a lokaci guda gaba ɗaya. A'a, lokaci bayan lokaci gwargwadon ajalin da kowa ya ɗebo. Allah muke roƙo ya samu dace. Ɗan uwa masu girma masu albarka, makon da ya gabata karatunmu mun karkatar da akalansa ne zuwa ga abin da ya shafi illar saɓo da kuma irin tasirin da saɓo ke yi cikin al'umma wajen haifar da matsaloli, haifar da tasgaro, lalata tattalin arziki, hana samun kwanciyar hankali, gurɓata tsaro, gurɓata duk wani yanayi mai kyawu ya koma ya zama mara kyawu. Saɓo na da tasiri wajen yin wannan. Muna cikin karatuttukanmu sai lokaci ya yi halinsa, da wannan nake ganin har yanzu gabanmu bata kare ba, za mu ɗora daga inda muka tsaya da izinin Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu girma, masu saɓo a cikin al'umma suna ɗaukan alhakin al'umma, domin al'umma Allah ta'ala ya yi ta kala biyu, wasu masu biyayya ne, wasu kuma masu saɓa ma Allah ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake ce mana faminhum man hada, ko fariqan man hada, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihi ad-dalala. Yace wani ɓangare sun ɗauki tafarkin shiriya, wani ɓangare kuma dukkanin alamu da shika-shikai da rukunne na bata ya gama tabbata a kansu. To ɓangare na masu sabo suna ɗaukan alhakin waɗanda ba sa yin sabo, domin musibun da ke faruwa masu sabo ke haddasa su, amma idan sun tashi faruwa kuma sukan shafi da wanda ya yi da wanda ma bai ba. Kaga kenan sai mu ce masu sabo suna matuƙar ɗaukan alhaki na waɗanda ba sa yin sabo.
To duk wani wanda yake sabo a cikin al'umma ya sani Ubangiji ta'ala ya san da shi, kuma ya san inda yake, kuma ya san abin da yake aikatawa, kuma jinkiri da ya masa ba don ya fi ƙarfin Allah ba ne. Bari mu ɗauki misali, Ubangiji ta'ala yana ba mu labari ga kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da ɓanna ta yawa a al'umma Annabi Lut. Kun san tarihi ya tabbatar da cewa Annabi Lut alaihi salam ya rayu tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Hasali ma Qur'ani ya ce Annabi Lut ya amshi musulunci ne a hannun Annabi Ibrahim. Domin Qur'ani ya ce fa'amana lahu Lut. Annabi Lut a hannun Annabi Ibrahim ya amshi addinin musulunci. To me ke faruwa? Sun rayu zamani guda. Banna ta yawa a zamanin Annabi Lut na liwaɗi da wasu ɗabi'u munana da Allah baya su. Lokacin da Allah ya shirin zai halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam, sai taso da mala'ika Jibril da wata tawaga ta mala'iku don su yi masa rakiya. Allah ya ce ku tafi ga Annabi Ibrahim farko, ku yi masa bushara, matarsa Saratu, farkon matansa cikin matayensa guda biyu, wadda ta daɗe ba ta haihu ba, ku yi mata bushara duk da tsufanta da shekarunta, ku ce lokacin haihuwanta ya zo. Mala'iku sun biyo zuwa ga gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, sun yi sallama kuma ya amsa, ya ba su masauki sun zauna, ya kawo abinci ya aje musu, sai ga sun ja da baya. Ce ba za ku ci ba, ba koye tafiya mai nisa a ce mai ga abinci ba zai ci ba. Ba su gaya masa ko su suwaye ba, domin kamanninsu na mutane ne ba na mala'iku ba ne. Daidai wannan gaba suka ce ma Annabi Ibrahim za mu yi gaba, sai ce yanzu ina za ku, me labarinku? Suka ce an aike mu ne garin wani annabi daga cikin annabawa. Shine Allah ta'ala yake ce mana mala'iku sun zo ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra. Hakika ‘yan aikenmu sun zo ga Annabi Ibrahim ɗauke da busharan haihuwa. Ko da suka zo, sai suka gaya masa daga nan an tura mu ne garin Annabi Lut, ko kuma wani gari na mutanen banza da ba su aikata aikin kirki. Lokacin da za su wuce, su je su azabtar da mutanen garin, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, inna fiha luta, a garin da za ku akwai wani mutum, mutumin kirki sunan shi Lut. Idan kun je azabtarwa don Allah kar ta shafe shi. Mala'iku sai suka ce ma Annabi Ibrahim, qalu nahnu a'lamu biman fiha, ai mu mun san ko suwaye a garin, mana mun san mai laifin, mun san wanda wa bai da laifi. Shi Annabi Ibrahim yana ƙoƙarin kuɓutar da Annabi Lut ne. Su kuma mala'iku da aka aike su sun san wake garin, sun san mai saban, sun san wanda baya saban. Suka ce ba sai ka gaya mana ba, ko mun je garin mun san wayanda azaban mu za ta afka mawa, kuma mun san wanda zai tsira. Kana so ka gaya mana Lutu ne? To ai nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin wayanda ke garin. Lanunajjiyannahu, za mu tseratar da shi Lutu, wa ahlahu, da dukkanin iyalansa, illa imra'atahu, matarsa ce kadai ba za ta tsira ba. Qaddarnaha min al-ghabirin, wata karatun a wata ayan kanat min al-ghabirin, za ta kasance daga cikin wanda azaba zai afka mawa. Ƴan uwa masu girma, wannan ke tabbatar mana yadda Allah ya san Lutu ba mai laifin ba ne a garinsa, kuma ya sanar da mala'iku ga masu laifin amma banda Lut. Wallahi mu ma a yau duk masu zunuban cikin mu Allah ya san su, kuma ya san wayanda ba sa yi. Yadda ya san wayancan na yanzu ma ya sani, baya buƙatar ka ce mai wane ne mai laifin wane ne mara laifi. Yadda ya san wancan na yanzu ma ya sani. Sarka dan uwa mai girma mai albarka, kana da lokaci na ka gyara alaƙarka da Allah. Ka sani duk motsinka Allah ya sani, duk kai komonka Allah ya sani, duk ayyukanka Allah ya sani. Kar ka ɗauka kana zunubai A ɓoye, a laɓe, ko sai ka bar gari ka fita wajen gari ka aikata, jama'a ba su sani ba, suna ci gaba da yaba maka, suna mutumin kirki. To dan mutane ba su san kana yi ba, Allahnka ya san kana yi. Wannan ke nuna mana lallai Allah ya san masu laifi kuma ya san waɗanda ba sa laifi. Saboda mu ji tsoron Allah, kar mu ɗauka akwai wata rai da take ɓoyuwar wa Allah bisa ayyukan da take aikatawa, ba zai yiwu ba. Ko a ina ka shiga ka aikata, Allah ya sani. Kissa ta biyu, Allah ya ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuh da ruwan tufan, lokacin da za a yi halakar ruwan, Alƙur'ani ya ba mu labari Annabi Nuhu alaihi salam ya kira ɗansa, ya ce masa, ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau wannan jirgin ruwan tare da mu, kar ka zamo daga cikin waɗanda za su lalace su halaka su zama arna. Ɗan nan sai ya ce ma baban, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Baba, je kai ta hawa jirgin ruwa da wayanda suka fahimce ka, ni ga wani dutse can zan nemi mafaka a kansa, mana zan hau wancan dutsen, in na hau dutsen can tunda babba ne kuma mai tsawo mai bisa, ya asimuni min alma, wannan dutsen zai kare ni daga wannan ruwan. Annabi Nuhu ya ce, qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ka sani a yau ba mai tsira daga wannan azabar ta Allah sai wanda Allah ya tausaya mu. Ɗana, ka zo mu hau mu wuce, ka yi haƙuri ka zo mu hau mu wuce. Ya ce, baba, kai je ka, ni dai zan tsira. Wahala bainahum al-mawj, igiyar ruwa da hauhawa na ruwa ya shiga tsakanin ɗan da mahaifin, fakana min al-mughraqin, ɗan ya halaka. Bayan Allah ta'ala ya umarci jirgin ruwa ya tsaya, abin da ya faru ya faru, an tseratar da masu imani. ‘Yan uwa masu girma, sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce ma Allah, rabbi inna ibni min ahli, ya Allah, ɗana na daga cikin iyalaina, ɗana na daga cikin iyalaina, wa inna wa'daka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne, wa anta arhamur rahimin, na san kai ne mai tausayin masu tausayi. Allah ta'ala sai ya ce, a'a, kana danganta ɗanka zuwa ga iyalanka masu imani, ɗanka baya cikin iyalanka masu imani, innahu laysa min ahlik, baya cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salih, domin ɗanka aikinsa ba na kirki ba ne. Yanzu Allah ke ce ma Annabi Nuhu alaihi salam, ɗanka aikinsa ba na kirki ba ne. Kenan ko da Annabi Nuhu ke cewa ɗansa ɗansa ne, Allah ta'ala ya san irin ayyukan da ɗansa yake mai aikata. Shi nan Allah ya ce, na san irin aikin ɗanka ba na mutanen kirki ba ne. Kuma daga yau Nuhu, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kar ka roƙe ni abin da baka da sani akai, kar ka roƙe ni game da ɗanka don ba zan ɗaga mai kafa ba. Wannan shine raddin da Ubangiji ta'ala ya yi ma Annabi Nuhu alaihi salam a lokacin da yake ƙoƙarin gaya wa Allah ɗansa na cikin iyalansa, ko shi ma a kuɓutar da shi. Allah ya ce a'a, aikinsa ba na kirki ba ne. Kenan yadda Allah ya san Annabi Lutu alaihi salam a zamaninsa shi mutumin kirki ne, al'ummarsa ce ta lalace, matarsa lalatatta ce. Yadda Allah ya san Annabi Nuhu alaihi salam shi mutumin kirki ne, ɗansa ne ya lalace, haka a yau duk wani mutumin banza a cikin al'umma Allah ya san shi. Sadaka yan uwa masu girma, kana da dama in ka so na abin da ya rage maka na rayuwa, shekarun rayuwarka ko watannin rayuwarka ko satuttukan rayuwarka ko kwanakin rayuwarka, na ka gyara alaƙarka da Allah, ka bar abin da kake aikatawa, domin zunubinka yana haifar da musibar da ba kai kaɗai take tsayawa a kanka ba, tana shafan hadda wanda ya ji da wanda ma bai ji ba. Allah ta'ala ka shirya da mu. ‘Yan uwa masu girma, kada mai laifi da mai zunubai su ɗauka Allah ya rafkana, Allah ya yi bacci, za mu yi abin da muka ga dama, ai ba tare da ya sani ba. To kamar yadda ya san da ku ɗin, kuma ya san da abin da kuke yi ɗin, kuma ba mantawa ya yi ba, ba kuma ya gafala ba ne. Muna da azzalumai tuli a cikin al'umma.
Azzalimai masu riƙe da madafan iko a matsayinsu na shugabanni, wakilai na al'umma, wasu azzalimai ne wanda Allah ya kawo ni'ima ta dukiya ya ba su, su da dukiyarsu suke zaluntan al'umma. Wasu azzalumai ne suna amfani da ƙarfi wajen danna mutane da ƙwace musu abin da suka mallaka. Wasu azzalumai ne suna nan a cikinmu, suna da haɗin gwiwa da wasu miyagu marasa tarbiyya a bayan gari, suna nan suna kallon kaiwa da kawowan wane da wane da wane. Ɗan abin da kake da shi ana nan ana sa ido. Ɗan abin da kake gudanarwa a kasuwanci ana nan ana sa ido. Ana hassada, ana baƙin ciki. Ana nan sai a gaya musu su yake bayan gari, in kun tsinci wani za a samu kuɗi. Kai azzalimin da kake cikin gari, kake da haɗaka da azzaliman bayan gari, kaka ɗauka Allah ya rafkana da abin da kake yi. Wallahi ya sani. Kuma kaka ɗauka abin da kake samu zai maka amfani, sai dai ma kullum ka ƙara kusantan Allah da fushi. Wato kana matsawa wurin Allah yana ƙara fushi da kai, kana matsawa ga mutuwa Allah na ƙara fushi da kai, domin kullum kana jefa al'umma cikin musiba da tashin hankali. Allah bai rafkana ba da abin da lalatattu ke aikatawa, da abin da azzalimai ke aikatawa. Qur'ani yana ba mu labari, Allah yana cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Allah ya ce kaka ɗauka Allah ya rafkana ne ko yayi bacci ne game da abin da azzalimai suke aikatawa, bai rafkana ba. Innama yu'akhiruhum, sani dai yana musu jinkiri ne, liyaumin ay ila yaumin, har zuwa wani yini, tashkhasu fihi al-absar, wanda idanuwa za su yi kirikiri, kaga mutum ya kasa kyafta ido saboda tashin hankali, mutum ya kasa rintsa ido saboda tashin hankali. Allah ta'ala ya ce ban rafkana ba wallahi, na san abin da suke, kuma na san inda suke, kuma na san abokan yinsu, kuma na san masu mara musu baya, kuma na san masu ba su information game da dukiyar mutane da masu kuɗi a cikin al'umma. Ko wani ɗan uwa limami ne a Nariya, sunan shi Malam Jibril. Yau yana cikin sati na biyu a hannun kidnappers. Sai da ya kwana 7 ba san inda yake ba, babu kira babu waya. Lokacin da aka samu don a kira a nemi bayani, sai suke ce mu wanda ke magana da su, mu an gaya mana cewa yana da kuɗi, wanda ya gaya mana ba zai mana ƙarya ba, mun riga mun yi tsare-tsarenmu da percentage ɗinsa da kuma namu, saboda mu abin da muka ce abin da za a ba mu kenan. Wai ka duba ka gani, wai kana rayuwa da mutum amma yana nan arzikinka yana tsole masa wa ido. Kaga dai banda zalunci banda mugunta, nan ma akwai hassada, domin yana bakin ciki da abin da Allah ya kawo ya baka. Idan yana buƙatar abin da kake da shi, taskar Allah tana da yawa, tana kuma da yalwa. Da yana da wayo sai ya koma wurin Allah ya nema, kamar yadda kai ma ka nema Allah ya baka. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Allah ya ce taskar arziki ta sama da ta ƙasa duk tana hannun Allah, ko nema zai baku. Hasada ba naka ba ne, bakin cikin abin da wani ke da shi ba naka ba ne. Wace riba zaka ci idan ka haɗa shi da mugaye suka amshe dukiyarsa? Muna da labarin yau kwana 3 da ya wuce, keke da ake ce ma keke 2, mutum 36 aka ɗauka a dare guda, tsakanin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10:30 na dare. A ciki har da ɗaliba da aka kashe, abokinmu ne malaminta na islamiyya. Ya ce ƙarfe 9:30 na dare ta kira shi a waya, ta ce malam an faɗo mana, malam ku samu addu'a. Ya ce bacci ya ƙare masa, yana ta addu'a. Ya ce ƙarshe labarin da ya ji gari na wayewa, tana daga cikin wanda suka harbe a anguwan suka tafi da wasu mutane. Ita gawanta sallah aka yi mata. Jama'a, wancan da yake daji bai san ka ba, bai san ka ba, bai san gidanka ba, bai san dukiyarka ba, bai san sana'arka ba, bai san yadda kake kana samun kuɗi ba. Wani ne kake tare da shi a cikin gari wanda shi ya san kaiwa da komowarka, ya san abin da ka mallaka, ya san irin kasuwancinka, ya san abin da kake da shi, ya san iya samunka. Shi ke ɗaukan bayanan yana ba su. Cin kun kama wane mai percentage ina, percentage ina kaza ne.
Saboda kawai nan azzaluman na cikin gari sun fi kowa illa. Ka daina mamaki in aka ce maka wancan da ke daji bai taɓa tako inda kake rayuwa ba. Ka daina mamaki. Ka daina mamaki. In ba ku manta ba, a garin nan na Rigasa aka samu wani ɗan uwa da yake harkan kati, wanda miyagu suka zo gidansa da daddare, nan tsallaken ɓangaren can gefen, kowa ya san Namadi. Da aka zo gida, lokacin da abin da ya faru ya faru, daga cikin wanda aka kama akwai wanda ake hira da shi. Mai kaji ya ce? Yace shi ba ɗan Rigasa ba ne. Yace shi bai san Rigasa ba. Yace shi bai san gidan da za a zo ba. Yace shi bai san wurin wanda za a zo ba. Shi ɗauko shi aka yi a zo a yi operation a bashi abin da za a bashi. Idan bai san shi ba, kenan yana tare da wanda me? Wanda ya san shi. Saboda haka azzaliman nan su sani, na cikin gari da muke rayuwa da su suke kai bayananmu wurin wayannan mutane, ana zaluntan bayin Allah, ana talauta bayin Allah. Talauci yayi yawa a cikin gari, kuɗi ya tare a ina? A daji. Yanzu wannan bawan Allah da nake magana limami ne. Ɗan uwa masu girma, suna neman kuɗi naira miliyan 1.5. Banda duka, banda wulakantawa, banda abubuwa daban-daban. Me nake so in faɗa? Ka duba yadda suke ba da bayanai cewa su an gaya musu yana da shi, su an gaya musu ma yana da kaza, su an gaya musu ma yana da kaza. Kenan wani ne a cikin gari zai faɗi wannan bayanin domin a azabtar da shi, a wahalar da shi, ko dukiyar ta fito wanda shi ya je ya isar a wurinsu. Irin wannan azzalimai su sani, muna kira gare su, wannan ba sana'a bace, ba sana'a bace ko ɗaya. Ubangiji ta'ala bai yadda hanyar cin abincinka ta zama haramun ba. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Ya ku masu imani, in za ku ci ku rayu, ku sa sutura, ku yi hidima a gidajenku, ku yi ne da at-tayyibat, abin da yake halal, inji Allah. Ku yi da halal. Wannan dukiya ba halattatta bace. Wannan hanya ta neman kuɗi ba mai tsafta ba ne. ‘Yan uwa masu girma, mu hankalta, karka yadda wannan hanyar ta zama maka hanyar cin abinci. Ubangiji ta'ala na kallon ka. Yadda Allah ya ce ma muminai su rayu da halal, haka ya ce ma manzanni su rayu da halal. Ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzanni, ku ci halal kuma ku aikata aiki nagari. Dokar iri guda. Allah bai yadda ka ci haram ba, bai yadda hanyar neman kuɗin ka ya zama haram ba. Yau wasu wannan shine hanyar su da suke bi. Su yau jinanan mutane da mutuncin mutane shine hanyar cin abincin su. Allah ta'ala ka tsare mu. Ɗan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ce ina sane ban gafkana ba game da abin da azzalimai suke aikatawa wajen zaluntan al'umma da hana musu kwanciyar hankali. ‘Yan uwa, mai sabo a cikin al'umma da mai da'a a cikin al'umma, kamar yadda Allah ya san su gaba ɗaya, kuma Allah ta'ala ya ƙaddari hatta rayuwarsu a duniya ba za ta zama iri ɗaya ba. Mana kai da ka ɗauki sabo kana yi, kana jawo ma al'umma matsala, domin kana jawo fishin Allah, kana jawo lalacewar tattalin arziki, kana jawo rashin kwanciyar hankali, domin kana sanya ma Allah fishi da abin da kake yi. To ka sani, Allah ta'ala yake cewa da masu da'a da masu sabo a cikin al'umma, hatta rayuwarsu a duniya ba iri ɗaya bace. Mana Allah yakan sanya albarka a cikin rayuwar masu da'a, kuma yakan janye albarka a cikin rayuwar masu sabo. Allah yakan sanya kwanciyar hankali a cikin zukatan masu da'a, yakan sanya tashin hankali da damuwa da rashin natsuwa a cikin zukatan masu sabo. Allah ta'ala da kansa yake gaya mana, yace am hasibal ladina ijtarahu sayyiati, shin wayannan da ke aikata mummuna, shin suna tsammani an naj'alahum, musanya su, kalladina amanu wa amilu salihat, su zama daidai da masu imani da aiki nagari, sawa'an daidai da daidai mahayahum, rayuwarsu ta duniya ta zama iri ɗaya, cikin wadata, cikin kwanciyar hankali, su zama iri ɗaya, wa mamatuhum, haka in sun zo mutuwa su zama iri ɗaya a yayin mutuwa. Allah ya ce ba zai yiwu ba. Kai da kake sabo, Allah ya sauwaƙe. Allah ta'ala ba zai bar rayuwarka ta samu kwanciyar hankali ba.
Shi ko mai da'a, Allah zai sa masa kwanciyar mai hankali. Haka a yayin mutuwa, masu imani, masu da'a ga Allah, salon mutuwarsu daban ce, masu sabo salon mutuwarsu daban ce. Allah yana ba mu labari, ya ce duk wanda suke aikata da'a gare shi, in mutuwansu ta zo, za su samu tawagar mala'iku masu fararen kaya da za su sako su yi musu tarba. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Allah ya ce wanda suka yi imani da Allah, suka tabbata akan imani, a yayin mutuwarsu mala'iku za su sauko gare su, sai su ce musu Allah ta khafu, kar ku tsorata game da makomar da za ku samu kanku a nan gaba, wala tahzanu, kar ku samu damuwa game da makomar rayuwar iyalanku da za ku bari. Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru, sannan ku yi bushara, kuma muna muku bushara bil jannati allati kuntum tu'adun, aljannar da aka daɗe ana muku alƙawarinta, aka daɗe ana tabbatar muku da za ku same ta, to ana tabbatar muku sai kun same ta, inji Allah. Allah ya ce mala'ikun za su ce musu nahnu awliya'ukum, mu ne masoyanku, majibinta al'amuranku fil hayati duniya, a rayuwa ta duniya, wa fil akhirah, da kuma lahira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku ke so mai kyau za a baku a aljanna. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da aka yi muku tanaji yana nan da alƙawari. Nuzulan, aljanna masauki ce, min ghafurir rahim, wadda tanadadda daga al-ghafur mai gafara, ar-rahim mai jin kai shine Allah. Allah kai mana gafara kuma ka ji kanmu. Wannan shine irin salo na mutuwar masu da'a ga Allah. Hatta a yayin mutuwa suna samun tagomashi, suna samun tarba na mala'iku, suna samun kalmomi kyawawa na lausasawa da kwantar da hankali a wurin mala'iku. Idan mutum ya zama mai sabo, in mutuwarsa ta zo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta da kyau mutuwa. Allah ya ba mu labari a cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika, yaya al'amarin lalatattu zai kasance sanda mala'iku za su zo amsar rayukansu, yadribuna wujuhahum, suna marin su a fuska, suna marin su a inji Allah, wa adbarahum, suna nushin su, suna musu kulli a baya. Wai me yasa za a yi musu wannan? Allah ya ce abin da yasa za a yi musu irin wannan salon mutuwan, dalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah, saboda su a rayuwarsu ta duniya ba su da abin da suke aikatawa sai ma askhata Allah, abin da ke sa Allah fushi. Suna aikata abin da ke fusata Allah, su ne zina, su ne luwaɗi, in mata ne su ne maɗugo, su ne sata, su ne fashi, su ne tara mutane su ƙwace musu abin da suke da shi, faɗawa gidajen mutane, abubuwa munana da ake a cikin al'umma aikinsu ne. Dalika bi annahum muttaba'u ma askhata Allah. Allah ya ce sun biye ma abin da ke sa Allah fushi, wa karihu ridwanahu, sun ki yadda su aikata abin da zai ja musu yardan Allah, sun kyamaci hakan. Allah ya ce fa ahbata a'malahum, Allah sai ya lalata ayyukansu. Dan uwa, kun ji sallan mutuwan ɓangarorin nan guda biyu. Idan mutum na da'a ga Allah, sallan mutuwarsa wato kalmomi ne kyawawa daga bakin mala'iku, lallashi da kwanciyar hankali, tabbatar da makoman mai kyau ce. In ko ya zama mai munanan ayyuka, to kalmomin babu kyawu. Sannan yanayin amsar ran, hadda nushi, hadda mari, hadda hambari, ba abin da ba za a yi musu ba na wulakanci, domin su ma sun wulaƙanta shari'ar Allah, su ma mala'iku za su wulaƙanta su a yayin mutuwa. Allah ta'ala ke tsare mu. Ƴan uwa masu girma, Allah ta'ala ya alƙawarin ba zai taɓa sanya masu ɗa'a da masu saɓo rayuwa ta zama iri daidai da su ba a duniya. Allah ya ce afanaj'alul muslimina me kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Allah ya ce ya za a yi musanya al muslimin, masu aikata aiki na kirki, masu miƙa wuya ga Allah, wanda ba sa cutar da mutane da hannayensu, ba sa cutar da mutane da bakunansu, mu sa su kal mujrimin, kamar mujrimai lalatattu. Allah ya ce ba zai yiwu ba. Duk mutumin da ya zama musulmin kirki bai cutar da mutane da hannunsa, Bai cutar da mutane da harshensa, bai musu ƙarya, bai musu ƙazafi, bai cutar da su da hannu ta fuskar ɗauke musu abin da suka mallaka, ko a ma'aikata ya zama mai rubutu na cutar da dukiyar mutane ko haƙƙin mutane. Daidai nau'in cutarwa wanda ka iya faruwa a tsakanin mutane baya yi, sannan kuma baya cutar da su da harshensa, baya zagin su, baya musu ƙazafi, baya giban su, baya ɓata musu suna, bai faɗin abin da ba haka ba ne game da mutuncinsu. Wannan shine al-muslim. Domin hadithin Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Yace musulmi na kirki shine wanda musulmai sun kuɓuta daga hannunsa, daga harshensa, baya cutar da su da wayannan gabobi. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu za mu sanya musulmai na kirki matsayinsu ɗaya a duniya ko a lahira kal mujrimin, kamar matsayin mujrimai 'yan ta'adda. Allah ba zai yi wannan ba, domin Allah adali ne. Allah shi yafi kowa adalci. Saboda ba zai sanya lalatattu daidai da masu da'a ba. Dan uwa mai girma, tun daga duniya bai yi wa lalatacce ya zama daidai da mai da'a ga Allah. Kana so rayuwa ta yi maka kyau, ka ga daidai cikin dukiyarka, ka ga daidai a cikin iyalanka, ka ga daidai a rayuwarka, ka daidai a kasuwancinka, ka ga daidai a hanyar nemanka, yi ƙoƙari ka zama mai yi wa Allah da'a. Idan ka yi ma Allah da'a, ka zama na Allah. Allah ya ce akwai wasu mutane nashi, akwai wayanda ba nashi ba. Da kansa yake gaya mana a cikin suratu Baqara, kuma ya gaya mana a cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wani wuri ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Sai ya ce wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya ce ni ɗin nan ni ne majibincin masu imani. In ka zama mai imani, Allah sai ya zama naka. Shi yasa malamai suka ce man kana ma Allah kana Allahu ma'ahu. Duk wanda ya zama tare da Allah, sai Allah ma ya zama mene tare da shi. Ƴan uwa, kullum muna so Allah ya zama tare da mu, muna so in mun yi addu'a ya amsa, muna so in mun nemi buƙata ya biya, muna so in mun shiga damuwa ya fitar da mu, muna so in muna cikin kunci ya ba mu mafita. Amma kuma ba mu kama hanya ba. Sabo ba mafita bace da za ta zama access na zuwa ga Allah har a samu biyan buƙata, ba zai yiwu ba. Ƴan uwa masu girma, mu sani rayuwar masu sabo tana kunshe da rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali, babu albarka a cikinta. Dukkan tashin hankali yana tattare da rayuwar mai sabo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albirru husnul khuluq, da'a ga Allah ita ce kyakkyawan ɗabi'a. Sai Annabi ya ce wal ithmu ma haka fi nafsik, shi zunubi yana yin ƙaiƙayi a zuciyar mai aikata shi. Mana duk mutumin da ke aikata zunubi yakan so yayi ma ba a san me, na'am, ba san yayi ba. Yanzu misali, nan masallaci ne da za mu kamo hanyar zuwa masallaci, a hanya muka yi ta tawowa abunmu, ba mu damu ba dan an gamu za mu zo masallaci. Baka damu ba an ganka da dadduma aka zo masallaci, baka damu ba an ga za ka shigo nan. Idan mutum zai je gidan saɓon Allah, Allah ya sauwaƙe, a hanya za ga yana ta waiwai waiwai, ya ga wake ganin shi. In ya je ƙofar gidan baya shiga kai tsaye, in dai ba ya gama bushewa ba. Ai an gane me nake nufi. In dai ba zuciyar ta gama kekashewa ba, ya kai inda baya jin kira, to yana zuwa za ga ya waiwaya. In ya hango wani wanda ya san ya sani, zai ga yana wayar ƙarya, zamanin waya. Eh, ƙwarai kuwa, ba waya yake yi ba, wannan yake so ya wuce ya samu ya me ya shige. Ah, me yasa bai shiga wato gidan kai tsaye ba kamar yadda yake shiga masallaci? Saboda saban Allah ne. Shi kuma mai sabo ba kasafai yake so a san ma yana yi. Kaya kenan sabo baya barin kwanciyar hankali, baya barin kwanciyar hankali. Yanzu misali, idan aka ce matashi yayi aure, bai damu ba ya ɗauko matarsa ya biyo titi suna tafiya, tana shiganta na mace mai aure, shi kuma mijinta, suna tafiya abunsu, bai damu ba. In sun tsaya da aboki aka gaisa, wane na gajiya, Ce ba gaisa ba, amarya ce ba, ca ita ce muka je daura auren ne, ina gajiya ba, bai damu ba, bai damu ba, bai da tashin hankali. A hanya a haɗu da yayyanta a gaisa, ko ba haka ba ne jama'a? A haɗu da kowaye a gaisa. Inda za a gaba abokin babanta a tsallake, zaka ji ya ce ga abokin baba mu je a gaisa, za a je a gaisa. Domin an san abin da aka yi, an yi ne akan ka'ida, an yi ne akan da'a ga Allah, an yi abin da Allah yake so. Amma idan saurayi ya ɗauko 'yar mutane wanda ba riga an ɗaura aure ba, in ya biyo hanya da ita, yana yi yana kalle-kalle, yana tunanin waye zai gamsu. Wata rana wani abu ya faru, wata yarinya ce suka taho da wani, an yi nisa a cikin layi, can sai ga yayanta, babban wansu ya yanko ta wani layi, ya yanko wani layi. Ai da shi da ita ba a san wanda ya riga wani ƙoƙarin neman lungun da za a shige ba, da shi da ita. Ita dai kankace kobo ta duba ƙofar wani gida ta faɗa, ta nemi mafaka kenan. Shi kuma ya duba wani lungu ya ɗan miƙe, sai ya je ya tsaya yana tsira da fitsari. Fitsarin na dole ne shi kanshi, irin ko ba komai ni fitsari na zo yi, saboda babu gaskiya. Yau da a ce sun yi aure suka taho, don an ga yaya daga nesa sai dai ga ana far'a, ana murna, ana ga yaya, za a gaisa da yaya. Kila mata ce wallahi tun daga yaya zan ce yaya ban 1000. Saboda kin san abin da kika yi mai kyau ne, babu matsala, ke da mai gidanki ne, shi ma kuma bai da damuwa, ya ɗauko ƙanwarsa da sunan aure. Wannan yasa saɓon Allah baya barin kwanciyar hankali. Me yin sa zaka same shi bai da gaskiya, za ga yana ɗarɗar, hankalinsa bai da natsuwa. Annabi ya faɗi wannan maganan, ya ce wal ithmu ma haka fi nafsik. Zunubi yana sa ƙaiƙayi a cikin zuciya, kuma ma wa karihta an yattali alaihi nas, kuma kai mai zunubin baka san mutane su san kana yi. Ɗan uwa masu girma, duka wa'annan suna tabbatar mana da cewa masu laifi a cikin al'umma kar su ɗauka Allah bai san da su ba, kuma kar su ɗauka Allah bai san me suke ba, kuma sani Allah ya riga ya tsara irin rayuwarsu, kuma ba zai taɓa daidaita rayuwarsu da masu ɗa'a ba. Rayuwarsu tana cike da rashin natsuwa da rashin albarka. Shi ko mai ɗa'a rayuwarsu tana cike da albarka da natsuwa, ko da ko talaka ne. Ko da talaka ne sai ka same shi cikin albarka. Shi ko wancan mai saɓon ko da mai kuɗi ne sai ka same shi cikin rashin kwanciyar mai hankali. Allah ba zai bar shi ya samu kwanciyar hankali ba saboda sabo da yake ma Allah. An ce in yi amfani da wannan dama in tunatar da 'yan uwa maganar neman taimako da ake ta yi kullum game da ayyuka na wannan masallaci namu mai girma kuma mai albarka. 'Yan uwa, babu wani wanda zai zo ya mana wannan aiki in ba mu ba. A har kullum ni abin da nake tsoro, kar mu kai matakin da Allah ta'ala zai ce baya yi da mu. Domin har yanzu ni ban taɓa ganin mutumin da zai gina gida ya tashi yana neman taimakon ginin gida ba, amma za ka ga ya gina gidansa tsaf har ya shiga, ya yi ƙofofi, ya yi tiling, ya yi rufi, ya yi komai. Ba a taɓa sa roba ana neman taimakon ginin gidan wane ba. Ya fara kuma ya ƙare. Amma kullum ana neman taimakon ginin gidan Allah, gida na Allah ta'ala. Wa annal masajida mene? Lillah. Wa annal masajida lillah. Ana neman ginin ɗakin Allah, kuma har yau taimakon ya kasa samuwa. Wanda salo za mu ɗauka mun rasa ma, duk salon da aka ɗauka shawarwari ba wanda ba a karɓa. Ai wannan yau a canza a koma wannan, har yanzu dai ba mu kai ga gaci ba. To ya kamata mu bar ƙofa a buɗe. Idan wani yana gani akwai shawarar da zai bamu banda wadda muke bi don a kai ga gina masallacin nan, don Allah ƙofa a buɗe take, zo ya bamu. Idan wani yana gani akwai wani bawan Allah da mu ba mu san shi ba, wanda irin wannan aikin akan je a kai mai ya tallafa, don Allah ya haɗa mu da shi, shi ya zama mana access don mu tsanantu mu je. Wani yana gani akwai wata cibiya da akan kai ma kuka ta ɗauki ragamar irin wannan aiki, don Allah muna roƙon shi ya zo ya faɗakar da mu, mu shirya da iyayenmu da wakilanmu a nufi wannan cibiya a kai mata kuka don ta zo ta gina mana, tunda dai mu masallatan mun kasa ginawa. Allah muke roƙo ka nuna mana ƙarshen wannan damuwa.
Don wannan damuwa ce ba ɗan ƙarami ba. Kullum in ka kalli waɗanda ba mu ba, kishiyoyinmu, al'amarinsu za ka ga ta wani ɓangare sai ga kamar yana burge ka, tare da cewa su suke rayuwa akan rashin daidai. Inda za a ɗauki filaye guda biyu a raba, ce wannan nasu ne, wannan namu ne, sa gama gina nasu, mu ba mu gina namu ba, har su shige, har su rayu a ciki. Ka kalli yadda in suka tashi ginin ma, yadda suke yin concrete building. A garin nan aka yi babban cocin da ake ce ma babban coci na Rigasa. Da abin da ya faru ya faru a garin nan, aka kai matakin rusa shi ko ƙona shi. Wannan cocin ya fi wata ɗaya ba a gama sauke shi a ƙasa ba. Jama'a, magana na haka take? Ya fi wata ba a sauke shi a ƙasa ba. A ce an daina ganin tsawonsa ya fi wata. Ba wani masallaci da za a ce a kai wata ɗaya ba a iya rusa shi ba, ba zai yi ba. So da hatta ginin ma muna dai yi ne kawai, Allah dai ya amsa. Eh, sai mu ce Allah ya amsa ya tausaya mana. Da za mu rusa bangon nan ya mu ga karafa a tsaitsaye. Su ka duba nasu ginin har da karafa a ciki. Lintan da ake yi, rufin da ake a sama, raftar da ake yi a ɗora mata kwano ƙarfe ne. Muka mun tashi rafta me muke yi? Katako ne. Tsirar wani ababe ne na damuwa da ya kamata mu gane game da mu. Wannan abin haushi ne da muke makawunan mu, kuma ba mu sani ba ko da wace irin ayoyi da hadisai ko wasu irin malaman ne ya kamata mu nemo su zo su yi kiran a samu a kai ga gaci. To ba mu daidai ba tsammani ba. Muna nan muna ci gaba da kai kuka zuwa ga Allah. Allah ya nuna mana ranar da za mu samu ƙarshen wannan damuwa. Ya nuna mana ranar da za mu gina masallacin nan ya tsayu, mu ma mai alfahari a unguwarmu muna da masallacin da za a iya kallo a ce wannan masallacin ya amsa suna mai masallaci. Alaikum salam. To malam ya miƙe saboda kowa ya ganka, za mu so haka. Alaikum salam wa rahmatullah.
An ce hikima dabba ce ta Ta mumini.
Eh. Ta mumini.
Duk wanda ya ganta
Ya kama kayansa ya hau. Ba zai kai wurin ba. Ba zai kai wurin ba. Wace naka za ta yi? Malam ya ce ya kamata a baka mic ka dan matso. Eh, wace ce taka? Ita ce? No.
Na'am. Ƙarƙashin karatun da malam yake yi da kuma kiran da ya yi cewa in akwai mai shawara ya faɗa. To ƙarƙashin wannan bayani na so in kawo nawa bayanin. Wataƙila ta zama mai amfani. Akwai wani al'amari da ya faru a Kano game da ginin dai masallaci. A Kano aka yi ƙididdiga. Misali wannan masallacin namu alhamdulillahi mun kai mu 200?
Za mu kai muka haɗa an ji.
Na'am. An ka 200 ko? To mu kaddara mu 500 ne bisa kaddarawa. Wato ina so in kawo misalin Kano ɗin ne. Sai zama na cewa kowane mai sallah a Kano, domin a Kano abin ya faru, ya ɗauko kansa alƙawari da shi uba da ɗansa da zai zo masallacin, kowanne zai zo da naira 200, 200. Aka roƙi jama'a don Allah kada wanda ya wuce 200. Misali kila akwai mai iya kawo 1000, amma aka ce a'a ba ɗari dubu ɗan shi ake so ba, 200 ake so. Sai aka yi multiplying abin da aka misali ba mun ce 500 ba? To don Allah misali 200 biyu sau biyar, a 200 sau 500 nawa? Ina ma ina lissafi?
Na 'yan kasuwa 200 sau 500.
Nawa? 250,000. Malam shine aka ce to 250,000 sau huɗu nawa? Miliyan 1. Sau huɗu, sau miliyan 1 sau 12.
Wataƙila miliyan 12 ko bata gama masallacin ba, to aikin da za ta yi ko za a gan shi kamar yadda ake ganin wannan yanzu. Saboda haka Allah ta malam, challenge ne wannan cewa duk wanda ke sallan to Allah ta malam, na gode. Kalubale ne duk wanda ke sallah a masallacin nan domin Allah da shi da 'ya'yansa ya ɗauka kansa alƙawarin zai kawo 200 ko 100, 200. Mu fara kuma daga yanzu, mu fara daga yanzu. Saboda haka in muna so wannan 200 da za a bayar ba na malam ba ne mai karatu, ba na mai karambani ba ne ni kenan, ba na ku ba ne duka, ala kulli hali namu ne mu duka, saboda za mu gani a ƙwaryenmu. Alaƙa ta in an yadda don Allah duk mata da maza duk wanda ke masallacin nan yanzu ya ba Allahu akbar, ga wani ya ba nashi 200. Kowane musulmi don Allah ma masallacin nan in baka da 200 aljihunka, Allah saka da khairi, in baka da 200 aljihunka don Allah duk abin da ke aljihunka ka ba da shi. Allah bishi sati mai zuwa. To ga shawara. Saboda haka in Allah ya so Allah ka ta malam aka ɗauko wannan aka amfani da wannan hikima ta Kano, to da izinin Allah, ga sabo shekara ta kama ta hijiriya 1443, sabo shekara ta kama. In Allah ya zo kafin a kawo Ramadan na cikin wannan shekara ɗin ta 1444, in Allah ya so wannan gini zai za gama shi. Wannan karamani ne. Subhanakallahu wa bihamdika, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
So ka makala mu. Na lakin. Eh, na san. To alhamdulillah. Dama mun buɗe ƙofa. Muka ce inda mai ba da shawara ya ba mu. A saurara a yi haƙuri don Allah. Zan yi amfani da wata kalma, one house. Kar mu ta raba masallacin, a yi haƙuri. Wannan ya biyo bayan dama da muka ba da cewa duk da mai shawara ya ba mu. Shi har kullum in kana so ka cimma wani abu, to ka buɗe ƙofar shawara, la'ala daga shawaran a iya samun mai nasara. A maganganu da malam ya ba da, Malam Zubair ya ambaci 200. Yau da a ce 200 nan taka za ta maimaito a cikin sati 4, taka kadai a tsawon mai kenan wata ɗaya, taka kadai ta maimaito a sati 4, ta wata maimaito a sati 4, ta wancan ta maimaito a sati 4. Jama'a, ƙananan kuɗaɗe za a tara? Ba ƙananan kuɗaɗe za a tara. Da yanzu an matsa, da an kai wani wuri. Saboda muna kira da babban murya, ire-iren wayannan shawarwari a daina barinsu. Malam ya ce kai da 'ya'yanka ko kai da iyalanka, da za mu yi hakan da mu da 'ya'yan namu ko da iyalan namu, ko ba a lokaci ɗaya ba, ina tabbatar mana jama'a, wallahi wannan sai dai mu ba da labari. Wallahi sai dai mu ba da labari. Domin yau kimanin shekaru nawa ana tsaye a haka? Kimanin shekaru nawa ana tsaye a haka? Na'am? A samu wani ya je daga waje, domin 'yan waje ba a karɓo komai a wurinsu ba, kuma ga yacan suna shirin su ba da. Muna son mu maimaita magana envelope, ba ni ɗaya riƙe. Magana envelope ɗin nan yana da muhimmanci matuƙa. Shi ne dai maganan ginin masallacin, kar ka ɗauka na wani abu ne daban. Ka zo ka zauna, sa 200 ka in ita ce, rufe ko sata da nan iyalanka, rufe, za a zo a tarkata, a zo a ciro a gani. Yo, yadda Allah ya san mai sabo, ai ya san mai da'a. Ko ba shi ba ne karatunmu? Yadda Allah ya san mai sabo, ya san mai da'a. So da ka kasa, ka rufe, ni ban ma san san da ka sa ba, ban ma ga san da ka rufan ba.
Ban ma ga waye ba, shi Allah bai gani ba? Ya gani. Allah ce i'malu fa sayarallahu amalakum. Ku yi aikin nan zan ga aikin, inji Allah. Ku yi zan gani. Ya gabata a cikin magabata wata gajeruwar kissa mai muhimmanci don ku gane Allah na sanin mai aiki. Bawan Allah aka samu yana rayuwa a cikin gari, daga cikin garuruwa akwai marayu. Sai ya ƙoƙari a gidansa ya samar da tanda na yin waina mai yawa, kuma ya ɗauki bayi da iyalansa ya ce duk yamma ku yi ta waina kuna zubawa kuna tarawa. Idan dare ya yi duk gidaje an kulle gida, sai a zuba masa waina, shi mai gidan sai ya ɗora mazubin wainan babba akan kafaɗarsa nan, sai ya tafi gidan marayu shi kaɗai ba tare da ɗan rakiya ba. In zai tafi sai ya canza shiga don bai so a gane shi, ya rufe ko'ina. Da ya je idan ya sallama ya buga musu ƙofar gida, da an amsa kafin a taho, da ya ji ana tahowa sai ya aje musu ɗauri mai girma na waina, sai ya gaba, bai bari a zo a same shi. Jama'a dukkanin mutanen ba su taɓa sanin mai kawo waina ba, ba su taɓa sanin wanda ke kawo wainan ya aje ba. Amma dai an hana musu fita nema, ba su bara, ba su roƙo. Ranan nan gari na wayewa sai aka ga a titunan anguwan da garin an samu wasu yara suna ta, in mutum zai wuce su ce ba mu da abinci, a taimake mu da abinci. Sai ga adadin yaran yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, masu nema a taimake su da abinci yana ta ƙaruwa. Daidai lokacin da wannan matsalar ta cika titi, sai kuma aka ji labarin ga wani mutum can shi kuma ya rasu a gidansa. Jama'a suna masa wanka. Jama'a sai suka matsa tambaya game da yaran da ke titi. Wai ku da kuke titi jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccan, me yasa ba a ganin ku a titi kuna bara? Ku daga ina kuke? No. Daga ina kuke? Ya ba a ganin ku kuna bara sai yau? Suka ce wani mutum ne ke zuwa gidanmu ya aje mana, ban ma san ko waye ba. Kuma daren jiya ba a zo an aje ba. Haka aka kwana da yunwa. Aka dinga tambaya a gari, to shi waye ke kai abincin? Jama'a wannan bawan Allah da aka zo masa wanka, an cire masa sutura, masu wanka sai suka ga kanta a saman kafaɗar shi a nan. Kanta. Sai suka ce ma matarsa, wannan kantan na meye? Mu mun san a sana'arsa baya dako. Kantan nan na meye? Sai ta fashe da kuka. Ta ce lokacin da yake da rai ya hana in faɗa. Ya ce in zama mace mai sirri, kar in sake in faɗa ma jama'a abin da yake yi. Amma yanzu tun da ya rasu zan faɗi. Yana sa mu da ni da bayi mu yi waina, mu cika kabaki mai yawa, da kansa yake ɗauka a kafaɗa yana bi gidan marayu da matan da aka rasu aka basu da yara yana aje musu. Jama'a suka ce Allahu Akbar. Kenan wayancan marayun da ke kan kwalta da suke neman mai ba su abinci babu, jiya ba a kawo ba, ashe wannan mutumin da ya rasu shine wanda me yake kaiwa. Jama'a mutum ɗaya ya tara dukkanin marayun gari ya hana musu bara, mutum ɗaya kacal. Yau dalilin mutuwarsa duk marayun sun me sun fito sun cika kwalta suna nema a taimake su. Jama'a wannan mutumin yana yi a ɓoye ba wanda ya sani. Yau sai gashi Allah ya bayyana abin bayan ya me. Wallahi in kai don Allah, za a yi ranar da Allah zai bayyana me kake yi. Kuma in tabbatar muku akwai ranar yabo, akwai ranar neman jama'a, akwai ranar da kake buƙatar fatan alkhairi a kanka. Yanzu za ka yi don ka tsinta a gaba, in baka yi yanzu ba me za ka tsinta a gaba? Karka yi duka mutu baka da gurbi a al'ummarka. Karka yi duka mutu babu abin da za a nuna bayan ka tafi a ce ga ranar wane. Karka yi duka irin wannan mutuwa. Kai ƙoƙari ka bar gurbi wanda bayan baka za a iya gani. Allah muke roƙo ya samu dace. Za a kira sallah. Abin ne. To, in bar wannan? To. Saboda alhamdulillah kowa ya san me muka baro ɗazu, wani kuma har yanzu ma dai ba mu rabu da wannan ɓangaren ba.
Cikin shawarwari da aka ƙara badawa yanzu shine muna yi wa katin waya hidima mai girma a kullum. A kullum mun mai da katin waya tamkar abincin da muke ci. Da muke ganin ba za mu rayu ba babu abinci, muna ganin kamar ba za mu rayu ba in ba mu sa katin waya ba. Mala yake cewa bayan wancan shawara da ya ba da, ga wata shawara. Me zai hana idan kana sa katin waya na 500 a rana, ka daure ka sa na 300, ka takaita abin da kake yi, ka ba Allah 200. In na sati ne kake sa 1000, daure ka sa na 800, ka ba Allah 200. In a kullun ne kake sa na 200, daure ka ba Allah 100, ka sa na 100. Jama'a, zai taimaka ko ba zai taimaka ba? Zai taimaka. Datan nan da ake sawa, ana sa data 3000, data 2000, 1500, 1200, da ƙananan data 600 da sauransu. Da za a iya sai a rage datan ta 200, a sa ta 400 cikin ta 600, a ba Allah 200. A ba shi kaɗan ɗin zai bai da ita mai yawa. Ba shi kaɗan ɗin zai mai da ta mai yawa. Wannan abu ne muhimmi matuƙa, kuma shawarwari ne sun zo ne a babin ƙofa da muka buɗe na a ba mu shawara, domin damuwanmu ta dame mu, ciwonmu ya dame mu. Ɗan uwa masu girma, hakika in muka kalli abin da muke yi, abin kunya ne ga kawunanmu. Tsakani da Allah, abin kunya ne ga kawunanmu. Idan wannan shawarar da muka ba da, kafin amsa maka ina zuwa, idan wannan shawarar da muka ba da ko aka kawo aka ba da muka isar, in ita ma wani yana ganin akwai wata daban, to Allah ya kawo. Shi kullum a babin shawara ba cewa aka duk shawarar da mutum ya faɗa sai an bi ba. Auna shawara ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan baje shawara tsakanin sahabbai, kamar yadda ya faru a wato lokuta mabambanta. In aka faɗi yakan ɗauki wani ya kyala wani. Ya faru a Badar, ya faru a Uhudu. An ba shawara ya ɗauki wata ya bar wata. A Uhudu an ba da shawara ya ɗau wata ya bar wata. Ina ma da za mu zama haka. Abu na uku, account ɗin masallaci yana nan. Tun da dai dama a cikin katinmu ko kuma envelope ɗinmu na masallaci akwai dama account number. Shi ma shawara ne, masu waya sai su sa su ɗauka. In kuma akwai kati a gabanka sai ka ɗauka, in akwai envelope a gabanka ka ɗauka. La'alla kana can zaka iya samun abin da zaka tura, kaga sai ka yi amfani da account sai ka samu masallaci, shikenan an wuce wuri. Ko kila zaka iya kai kukan zuwa ga wani, kuma ma ga yana a rubuce ko? To jama'a, ga yanan dai a rubuce, in ma baka hango ba, la'alla akwai raunin gani daga nesa, to kila takardar da ke hannunka zaka iya duba ta ka ɗauka, in ya so sai a rubuta. Wannan ma zai taimaka. Allah muke roƙo ya samu dace. Ɗan uwa masu girma, na'am. To mala ya ce ya kamata a faɗi account number saboda bi da ake yi, akwai wasu wanda su ba a nan suke ba kuma ba za su gani ba. Account number nan shine wani banki ne ma ne? To First Bank, alhamdulillah. First Bank kamar yadda aka sani. Duk a jiki guda biyu ne? To alhamdulillah, bari mu gani. Na farko, account number na farko shine na First Bank. Shi shine, in faɗi da Hausa ne ko da Turanci? 10055. To ba shi ba?
Ai ya ce First Bank za a ruɗe yayi.
Wanne ne?
Na yanzu account gaskiya, to kaga mai kyan.
To yawwa, sai ku cire, ku ce mun ba wannan katin ba. To alhamdulillah. Guda biyu ne, ku yi haƙuri, an canza mu an bani mai kyan. Account ɗin First Bank shine 2018355116. Zan maimaita account na First Bank 2018355116. Wannan shine First Bank. Account ɗinmu na Keystone shine 1005530587. Account na Keystone 100.
55 30. To, in bar na Keystone? To, an ce a bar na Keystone, yana akwai ɗan matsala a account ɗin, amma dai na First Bank yana aiki. Eh, bari in ƙara dawowa tunda an ce a kyala na Keystone, in so sai mu haɗa. Account ɗin First Bank, kamar yadda muka ce a kyala na Keystone, 2018355116. Wannan shine account number. Account name kuma shine Rasraj Juma'at Mosque. Sunan account Rasraj Juma'at Mosque. Sunan account Rasraj Juma'at Mosque. Allah ta'ala ya bada ikon taimakawa. To ga Hausa. Bankin First Bank, lambar account ɗin biyu, lambar asusun 2018355116. Lambar asusun na bankin First Bank 2018355116. Wannan shine a Hausa. Kuma kalla ai ba Saudiya za a aika mu ba. Allah ya samu dace. To wannan dai shine yan uwa masu girma, don girman Allah muna nan kofofin mu a buɗe. Kuma zan yi amfani da wannan dama in yi kira zuwa ga matasa. Wannan anguwa mai albarka tana kunshe da matasa tsakani da Allah. Idan mun ki faɗa muku gaskiya ba mu so ku ba. Akwai matasa masu nema wanda Allah ya ba su ƙarfin jali, wanda wasunsu da iyayensu ne masu abin, yanzu Allah ya mai da abin a hannun wa ‘ya'yan. Da yawa an yi salloli da iyayenku a nan, wasunsu har suka rasu nan suke sallah, nan suke sallolin hamsu salawat, nan ake juma'a da su. Sun san wannan wurin. Yau arzikin ya koma hannunku. Ku kaɗai idan kun nufi ku gina wannan wurin ko ku sa a samu kaso mai yawa na wannan wurin, wallahi za ku iya. Ina faɗin wannan ne akan na sani, ba ina faɗi bane akan kintace, ba ina faɗi bane akan kintace. Shi yasa maganar 200 da Malam Zubairu ya faɗi, ya faɗi ne ganin kasawa da aka yi. Amma irin ku nan matasan ya kamata a ce kun ƙirga kanku ne, kuma kanku asusu na daban. Ku kaɗai kuka yi makanku ko naira 20,000 20,000 kuka yi, za a ga abu mai kyau. Ku kaɗai, kuma wallahi kuna nan da yawa. Ba mu san wani irin kira za mu yi muku ba. To amma idan ya zamo za mu yi inter-house campaign akan masallacin nan, to tabbacin magana zan baiwa kwamitin matasa da dattijai na wannan masallaci shawara, za mu yi inter-house campaign, house to house, don mun san ku. In muka yi maka sallama ka san mun san ka, wallahi muna ma sallama ba za ka ce mana ba kai ba ne. Za mu nuna maka mun san me kake da shi, mun san inda kake kasuwanci, mun san harkarka. Ba mun zo bane ka ba mu, mun zo ne ka ba Allah. Mun zo ne ka ba Allah. Mu mun zo ne mu yi ma Allah aiki, ka kawo ka ba Allah. Saboda tun kafin mu kai ga house to house campaign, lallai muna kira gare ku, ku dubi Allah, ku taho ku yi abin da ya dace. Kada tafiya ta yi nisa, wannan abin kunya muke makawunan tsakanina da Allah. To za mu gani daga yau zuwa Juma'a mai zuwa, shawarar Malam Zubairu da shawarar rage siyan katin waya da shawarar rage siyan data da shawarar da na bayar na matasa za ta yi amfani. Hudun nan in muka yi amfani da su, ina tabbatar mana za mu ga inda za mu matsa. 200 namu, iyalanmu da 'ya'yanmu, rage data a kawo a ba Allah, tuntuban wasu mutane da muke ganin muna da su, tafiya da account number kana ta yawo da shi, da kaji dan wani abu ya shigo dan zuba.
Matasan nan namu wanda Allah ta'ala ya ba, in har za mu yi amfani da wannan hanyoyin, ina tabbatar mana nan da wani lokaci kaɗan sai dai a ce za a yi juma'a a can, nan kam an yaye za a rufa. Allah ta'ala ka nuna mana, Allah ka nuna mana, Allah ka nuna mana. Zan yi amfani da wannan dama.
Masallacin yanzu da aka yi.
Na'am. Na'am.
An samu 17,000.
Jama'a ku duba abin amfani. Jama'a ku ce Allahu Akbar. 200 da bayan Allah suka ba da, kila wani ya ba da sama da haka. Yanzu nan kadai Malam Bello ba riƙe yankan ba, zo ka gaya mun.
17,000 daidai.
Jama'a yanzu kawai wannan zagayawan ba fa buɗe envelope ba tukunna. Wanda suka shigo aka riƙe a hannu kadai yanzu an samu naira 17,000. Jama'a 17,000 ƙananan kuɗaɗe ne. Ƙananan kuɗaɗe ne. Wallahi da za mu zama haka da mun wuce wannan abun haushin. Jama'a muna son wasu zo su yi ne bayan mu muke amfana da wurin. Ubangiji ta'ala na cewa ha antum haula'i tud'aun, ku ɗin nan fa ba wasu ba, ku ɗin nan kiran ku ake ta hanyar wa'azi, kiran ku ake ta hanyar fadakarwa da nasihu, litunfiqu fi sabilillah, don ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi, kuma ba naku ba ne, na Allah ne. Domin Allah yana cewa wa atuhum min malillahi alladhi atakum, dukiyar ta Allah ce, ɗauko ku ya dora ko wakilai wajen kashe ta. Lintunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal, cikin ku wani yana rowa inji Allah. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu me an nafsi, duk wanda ya rowa kansa ya marowan aljanna. Wallahu alghani, Allah shine mawadaci, wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Shi baya neman komai a wurin ku, in kun zuba ma amfanin kanku zai dawo, kun ma zuban kanku amfanin zai dawo. Allah ba zai amfana da abin ba.
Ana Haruna sirikin ka ya ce in Zainab Allah ya da su. Zainab kanwar matarka. Ɗan sandan wanda ya rubuta ka koyar da masu fasila kan suna da wata yau usan. Insha Allah kafin ka yi wata baiwa da take da marayu. Ko su ta ba lafiya kuma ba abinci suma sai ka san suna wata ta
Tana waje ke. Ce ita baiwa Allah tana waje.
Ya ta an nuna mata ga ta.
To shi. Saboda yan uwa masu girma, Ubangiji ta'ala yana hana mana rowa da muke makawunan mu na aljanna. Yace ku kuke da buƙata wurina, dukkan mu nan muna buƙatar aljanna. Ita ce gaya abin da muke nema a wurin Allah. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ku mabukata ne a nan, can ma kuna da buƙata. Allah ya ce wa in tatawallaw, wallahi in kun juya baya kun kima addinin Allah aiki, ka kawo naka, Allah ya ce kuna nan yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya ku da wasu mutanen, ko a anguwan ko a wajen anguwa. In Allah ya ga dama sai ya kawo, sai ya aje wani mutum kawai ya sallah, ya ji kukan da muke yi, ya ce a bashi lissafi. Lokacin da Malam Abubakar Mahmudu Gumi yake da rai, Allah ta'ala ya masa rahama ya kai haske kabarinsa, ana ta ƙoƙarin gina Sultan Bello, abubuwa suka kai inda suka kai. Malam in yana tafsiri sai ya ce aiki ya taho kuma yayi tsaye, aiki ya taho kuma yayi tsaye, aiki ya taho kuma yayi tsaye. Wato dai wannan ɗabi'an da ya tare daidai a jininmu kenan. Jama'a kun yi shiru? A faro a tsaya. Ashe mun daɗe. Shine mu din da ai mu muka fi. Har sai da aka samu wani bawan Allah ya taso daga ƙasan da ke da maganan da yaran da ba irin namu ba ma, wato ba irin na wanda suka fi yawa a nan ba, shi ya zo ya yi abin da ya yi kuma ya tafi abinsa. Bawan Allah. Jama'a haka muke so kullum? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ƙarin bayani.
Eh.
Wannan bawan Allah.
Eh.
Wahab Farayo.
Eh.
Abin da ya gina a 1990 a Lagos. Lokacin naira miliyan 25 da gina. Lagos Central Mosque. Kafin Sultan Bello.
Naira miliyan 25 na wancan lokacin. Na ce na wancan lokacin. Yanzu miliyan 25 na wancan lokacin a yanzu ai miliyan 3 a'a trillion kuma ai an tafi da yawa. Trillion fa kuɗi ne jama'a kai. Jama'a kun san trillion kuwa? An da ya matsa dai kuɗi ne dai mai yawa. Kuɗi ne dai mai yawa. Compare to in ka kalli da yau da jiya. Allah ka shirya da mu, ka gyara mana zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lokacin da bawa ya wayi gari, babu ranan da za a wayi gari Face akwai wasu mala'iku guda biyu suna yin wata addu'a. Illa wa malakani yanzilan, face mala'iku biyu suna sakkowa. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su sai ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ya cire ya bayar, Allah ta'ala ka mayaye masa fiye da abin da ya ba da. Kuma dama Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. To abin da kuka bayar sai an maye kuma an ninka. Allah bai taba ka kashe ya baka daidai da abin da ka kashe ba, sai ya maka kari. Ɗaya mala'ikan sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, wanda na an bashin kuma ya riƙe, yana ji ana nema ya hana, Allah ka sa ya ga tasgaro. Jama'a, muna son addu'an nan ta ƙarshe ta mala'ikan nan ta hau dukiyar mu? To wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Babu inda addini ya ce dole sai ka kwaso dukiyanka duka ka zo ka kawo. Sahabbai ana nema su kawo kaɗan, annabi ya amsa. Wani ya kawo sa'i, wani munafiki ya ce da Allah, Allah bai son sa'inka. Allah ta'ala ya ce ina so, ai ya kawo daidai da ƙarfinsa ne. Ya kawo daidai da ƙarfinsa ne. Lokacin da annabi ya ce ai sadaka, sahabi ya ce mun kai ga muna dako a bayanmu, in muka je muka sauke kayan aka biya mu sai mu kawo mu addini. Jama'a, a yau in akwai mutumin da yake ɗan dako, shi abin da yake jira shi ma a kawo ai me ban ji ba a bashi. To su sahabbai sun yi dako sun kawo sun ba addini. Mu yanzu akwai ɗan dako so yake ya sa kanshi cikin almasakin wal fuqara. Sahabi shi ya ki yadda ya sa kanshi cikin nan, kuma dako yayi, kuma in ya je ya sauke aka bashi sai ya kawo ya ba addini. Ɗan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah. Muna neman auren Allah. Allah yana neman wani abu a wurin mu ba dan kansa ba, in mun bayar ma mu ne za mu amfana. Kuma har kullum idan ɗabi'ar mu ta zama haka, iyaye da masu shekaru, to fa abin da za mu gadar wa 'yan baya kenan shine rowa. Sai a gadar mu da 'yan baya rowa, su ma su gadar mu da 'yan bayan su rowa. Al'umma ta lalace. Ya kamata mu canza, mu canza. A watan Ramadan wani ɗan uwa muke magana da shi, ya gani ana karatu a wani masallaci, shi baya Najeriya, sai ya ga ana neman taimako, sai ya ji an faɗi abin da ake nema kuma ya ga abin da aka samu. Sai yake magana da ni a waya yana rubutu, sai ya ce wai yaushe ne tunaninmu na 'yan Najeriya zai canza wajen yi ma addini aiki? Sai na ce me ya faru? Sai ya ce isha'i kaɗai suka yi a masallacinsu a Amerika. A Amerika jama'a, ba a Najeriya ba. Isha'i kaɗai aka yi, sai aka ce ana neman kuɗi, gudunmuwa, za a yi renovating wannan masallacin kuma za a samar mushi da sound system na zamani. Mutum ɗaya yana zaune kawai ya haka ya ce masakataren masallaci ba ni account. Aka ce yana bashi da ya tap tap tap, abin da ya tura a cikin account ɗin naira miliyan 260. Miliyan 260. Yaron nan ya kasa haƙuri, sai da ya turo min bayanan. Ya ce kalli abin da bawan Allah nan ya bayar, sallar isha'i kawai da tarawihi ya ba da miliyan 260. Jama'a, mu kalli yadda bayan Allah suke ma addini aiki. Ina jin aljannan da muke nema irin ta suke nema ko? Kuma Allah da zai ba da aljannan guda ɗaya ne ko? To, amma in akwai aljanna ta 'yan Najeriya daban, ta 'yan America daban, to sai mu gani. Ko kuma akwai aljannan sahabbai daban, ta mu na ƙarshen zamani daban, to sai mu gani. Ni dai abin da na sani ɗaya ce. Ita ce wannan dai, ita ce ake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna me fi sarra'i wad dharra. Ita ce dai tasun, kuma ita muke nema. To amma namu aikin sai ya zama ba irin me nasu. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Ɗan uwa masu girma, limamanmu a lokacin ba su nan, akwai wani bawan Allah da ya ba da shawara akar makalla, yake cewa da a ce mun kai wani mataki, ya ce ba wani abu ne mai tada hankali ba, a ce nan mu mun yi sallah kaddara 300 ko 500, sai a ce kowannen mu zai daure da shi da iyalansa ya daure 200 kacal. Har ma ya nemi shawara ya ce ko a bata a 100, ya ce 200 kacal. A jera wata ɗaya shine sati hudun nan, ka ba da 200nka so huɗu, ka ba da na iyalanka, ka ba da na 'ya'yanka, ko wani sashe a ciki. Da aka buga lissafin sai ga kuɗi tsagwago akar makalla. Ya ce to wannan kadai za mu ga masallacin ya matsa, za mu kai inda ba ma tsammani. Daga nan ya ƙara ba da shawara ya ce muna sa katin waya, da za mu ɗan rage katin wayan da muke sawa mu ba Allah wani sashe a ciki zai yi amfani. Kana sa na 500, sa na 300 ka ba da 200. Kana sa na 200, sa na 100 ka ba Allah 100. Kana sa na 1000, sa na 800 ka ba Allah 200. Ba shi mafi kankantan.
Insha Allah za ga inda za a motsa. Wannan shawarwari ne aka bayar, tunda mun buɗe ƙofar muka ce to idan abin da muka yi ne ake gani bai dace ba, to mu a ba mu wata shawara. Wannan yasa aka zo da wannan, kuma a lokacin ne bayan Allah suka ba da wayannan kuɗaɗen har aka samu naira 17,000. To ina ma a ce juma'a mai zuwa a samu sama da 17, tunda kila wani yau bai zo da wannan shirin ba, kuma bai san da abin ba, kuma kila bai yi tunanin ya zo da shi da na iyalansa ba. To sai a ce kafin nan da kwana 7 mun zo da shi ne na iyalanmu. Ina tabbatar mana sai an kai labarin nan wani wuri, kuma sai an ɗauki misalin an ɗabbaka shi a wani wuri, domin tabbas zai yi amfani. Yau gobe a samu wata ɗaya ana wannan, ina tabbatar muku tuni za a buɗe nan wuri. Allah ka nuna mana. Sannan account number yana nan. Sannan in kana da wani mutum, kai ƙoƙari ka isar da bukatunmu zuwa gare shi. Mu yi abin da muke iyawa gwargwadon lokacinmu. Jama'a, mutuwa ake. Ka gabatar da abin da zaka gabatar, kai ka zo kana ya qulu ya laitani qaddamtu me li hayati, kana da dai na gabatar da mai kyau don rayuwata. Wanda kaga ya faɗi wannan bai yi ba ne, inda yayi da ya ce yayi. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Akwai sanarwa da aka ce in bayar kaman guda uku. Na farko akwai rasuwa, haka ne ko? Eh, akwai rasuwa guda biyu. Ɗaya wannan layi banda wannan ɗaya na gaba, akwai mace da ta rasu wadda ta yi jinya matuka. Ɗazun nan Allah ya mata rasuwa, la'adiri akan makalla nan za a yi janaza ne a nan ko dai?
A za a yi jana'izar ta a can masallacin bakin titi.
A can. To, na'am.
Karfe 2.
Na'am, na rana.
Za a Makabartar na arewa na kudu za a kai ta.
Na sai aka yi ta makabarta. Na'am. To ta rasu ɗazu, wanda ta daɗe tana fama da daji ƙwarai.
To.
Allah ya sa tsawon jinyanta ya zama mata kafara.
Akwai Malam Ibrahim masallacin nan shi.
Sannan akwai Na'am. Sannan akwai surukina da ya ce shi ma a sanar. Akwai miji na ainihin wato kanwan mu zan ce wato yarsa kenan, wanda suna Katsina ne, shi ma mijin ya yi jinya, Allah ta'ala ya mai rasuwa ɗazu, shi ma sa shi cikin addu'a, Allah ta'ala ya ji kansa ya masa rahma. Sannan sai wa?
Malam Ibrahim biyu, makwabcin wannan masallaci da ya shekaru shi ma a kwance.
Shi ma ya rasu ne shi ma?
Ya rasu.
To.
Ran Litinin.
Akwai Malam Ibrahim biyu da aka fi sani da ɗan Borno, shi ma Allah ta'ala ya masa rasuwa, wanda shi ma an ce ya daɗe yana jinya. Musa cikin addu'a, Allah ta'ala dukansu ya musu gafara, Allah ya musu rahma, Allah ya sa aljanna ta zama makoma. Sannan akwai wata mata mai marayu wanda malam ya tantance kuma ya tabbatar.
Masallaci ita ma Malamin tarihi a yasa ita ma ta rasu.
Na'am, nan masallaci ko? To akwai malamin tari wanda yayarsa ita ma Allah ya mata rasuwa, wanda shi makocin wannan masallaci ne. Duka sa su a cikin addu'a gaba ɗaya, Allah ta'ala ya amsa mana, Allah ya bi, Allah ta'ala ya musu gafara, Allah ta'ala ya sa aljanna makoma, Allah ya saka kaburbukan su, dukkanin jinyar da suka yi Allah ya sa ya zama kafara. Ko wata baiwa Allah wanda ta zo da marayu, ita kuma tana nan a waje inda ake cewa a tsaya. Yan biyu ne kanana, da Allah an tashi mala ya ce a taimaka mata, Allah ya ba da ikon taimakawa. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, dawo mu a wannan kasa Allah ya yi mana, yan umu da ke hannun wanda mutane Allah ya kuɓutar da su. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.